To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan rana. Da fatan za a mana afuwa kuma za a mana haƙuri. Garin kwana biyu babu wani bidiyo da muke ɗorawa, kamar yadda muka yi bayani a baya kan cewa akwai sababbin bidiyoyi da za mu ke ɗorawa na abubuwan da ya shafi magunguna na gargajiya da sauransu. To amma kuma sai kwana biyu aka ji mu shiru, da fatan za a mana haƙuri. Akwai bidiyoyi da muka shirya ne, mun ƙara inganta abubuwan ne ta yadda ba za a gajiya wajen ganin shi ba kuma ba za a gajiya wajen sauraron shi ba. Sa'annan mun ƙara bincike ne akan abubuwan da ya shafi cututtuka da ke damun mutane. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu kwanan nan za ku gan mu tare da waɗansu bidiyoyi masu yawa wanda za ka dinga ganin su daki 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 na ɓangarori da ya shafi cututtuka da ke damun mu a wannan zamani. Sa'annan mun yi magana a baya kan cewa akwai applications ɗin da za mu ke ɗorawa a wannan YouTube channel ɗin mu. Abubuwan da muke dealing da shi kenan. Ɓangaren abun da ya shafi magunguna na gargajiya da shawarwara akan abun da ya shafi lafiya da kuma abubuwa da ya shafi application ɗin da za ka iya ɗorawa a wayanka ka yi amfani da shi ka taimaki kanka, ka taimaki ɗan uwanka, da kuma hanyoyi da za ka bi ta yadda za ka kare kanka daga hackers wanda za su yi hacking ɗin account ɗinka, either ko na Facebook ko na WhatsApp ko na Instagram ko TikTok ko ma na YouTube ɗin gaba ɗaya. Da kuma yadda idan ma har an hacking ɗin wannan account ɗin naka, za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka dawo da wannan account ɗin naka ta yadda ba su je sun cutar da wani da shi ba. Kusan waɗansu sukan hacking ɗin account ne sabida su je su cutar da wani da wannan account ɗin da sunan cewa kai ne. To Allah dai ya tsare mu da su kuma Allah ya ƙara kiyayewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, don Allah ƴan uwana ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar liking, saboda hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma mukan ji daɗi mu ga cewa muna ƙara kawo muku sababbin abubuwa kala kala. A yanzu haka mun yi safaran kaya na aiki wanda za a ke jin sautin murya, sa'annan bidiyon zai ke fitowa da ɗan haske. Insha Allahu cikin kwanan nan za ku ke ganin mu da sababbin bidiyoyi masu kyau in Allah ya yarda. Sa'annan ga duk wanda yake da buƙatan kyautan recharge card na kati, mun yi bayanin a baya amma mutane sun ignoring ɗin abun kamar irin ba da gaske ɗin nan ba ne. Ku je comment section na wannan bidiyoyi da muka yi ɗin, ku duba ku gani, za ku ga waɗanda suka yi comment da phone number nasu da sunansu, kuma ku tambaye su, za su gaya muku gaskiyar lamari, sun samu wannan kyautan ko ba su samu ba. Kuma kai ma ka gwada, ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna liking, ka yi comment da phone number naka da sunanka, insha Allahu za ka gani. Ka gwada ɗan uwana, za ka gani insha Allahu.